Jama'a, to haka wallahi yanzu waɗannan abubuwan da Ɗahir Bauchi yake, wallahi mu mun jefa mishi ƙalubale. Ya zo ya gabatar mana 'ya'yan nashi guda nawa ne suka haddace Qur'ani. Shi kanshi ya zo a zauna da shi a yi jarabawar shi idan zai iya kawo mana Qur'ani lafiya lau. Tafsirin Alqur'ani da kashi yake tabbatar da cewa ka haddace Alqur'ani. Yara ne mu jama'a, za ka rena hankalin mutane? Istihdarin ayoyin da kake fassarawa baya nuna ka haddace Qur'ani. Ku kiyaye jama'a, Qur'ani wani irin littafi ne wanda haddar wasu ɓangarori nashi daban da kuma haddace shi daban, sannan da kuma zaman haddar. Haddar ta zauna? Kowannen ku ya je da aka ruɗe shi aka yanka mai rago ya haddace Qur'ani a garinsu, ya ga cewa an kashe rago ne kawai, an zalunci rago, ko daga cewa da gaskiya haddace Alqur'ani. Wallahi jama'a, mu daina yin ƙarya jama'a. Sau da gasu nan dai ana ta sa wannan ya haddace Qur'ani, wannan ya haddace Qur'ani, wannan ya haddace Qur'ani. To shikenan, me ya kai kuma a ce wai daga wani ya auri yar shi, ita yar ta haifi ya, wai ita ma yar a cikin shekarar ta 6 ta haddace Qur'ani? Shekara 3. Wallahi shi yasa nake gaya muku, idan Darul Hadisi ta gama zama ko, wallahi tallahi za mu rinka amfani da manhaji na malaman hadisi muna baro irin wannan. Duk wanda ya shaidanci sai mu aika mai. Wallahi da yanzu ne da muka kammala haka sai mu rubuta musu takarda mu ce su zo da ita Darul Hadith, a zo ta mana wa'azi a Darul Hadith. Eh, tunda wawaye ne su. Ko Hausa bata gama iyawa ba an ce ta haddace Alkur'ani. Wani wani irin abu ne ya sa ku rinka yaudarar mutane? Wallahi ko shi kuka zaunar da shi sai kun gane cewa in akwai haddata ruguji. Wannan rudanin da ya shiga na neman duniya kawai bai isa ya ruguza mishi hadda ba. Alqur'ani jama'a, in ka haddace shi ko ku ji abin da annabi yake cewa, ya fi raƙumi, fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi ma'aqiliha. Raƙumi in aka ɗaure shi sai aka kwance ɗaurin, zai gudu da igiyar. To manzo Allah ya ce Qur'ani ya fi
Dukkan karamomin da Shehu Ibrahim ya nuna, Shehu Ibrahim motansa ya taba buga yaro ya mutu flat. Aka kama Shehu Ibrahim lokacin ma'aikin Annabi Muhammad yana sauraransa, Shehu zai ba da sallar Juma'a. Shehu ya fito, maulanmu yana cewa Shehu yana tilawan Alkur'ani. Ya fito, menene aka ce? Ai motanka ya buga yaro, yaro ya mutu bai tashiwa. Saboda shi ya kamata a kai mu wurin hukuma da sauransu. Shehu Ibrahim ya ce kamar mun fi ƙarfin hukuma. Da Shehu Ibrahim ya sauko cikin mota, shi ya ce ma yaron, yaro ka tashi da izini na ni Shehu Ibrahim ne. Allah ya ce yana da waliyai bayin Allah, ke menene naka?
Shehu Tijjani tarika ya lamunce mishi ne kamar tarika ga da na baka, daga yau ka zama dan aljanna, da kai da uwayenka, uwanka da ubanka, da matanka da yaranka, yayan sufanka, da kuma surfinka da surkuwanka. Na lamunce muku shiga aljanna ba hisabi.
Shi ya gani, duk wanda ya gansu dan aljanna. Yaya kuke gani jiran da aka yi na awa 1 ko awa 2 mutum ya samu aljanna, da shi da ya tafi neman kuɗi, wanne ya fi masa? Yana da haɗi da aka ku gode ma Allah. Wannan Sharif su ne wanda za a je Maroko a kashe sama da 500,000 a ziyarce su da guziri da komai. Yau gashi ya zo gidanka, nesa ta zo kusa. Sunansa Sharif Mu'azu bin Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad bin al-Khalifa Sharif Muhammad al-Bashir bin al-Khalifa Sharif Sayyidi Muhammad al-Habib dan Maulan Mushak Ahmad Tijani. Tsakaninsa da Shehu Tijani mutum 5 ne. Daga kansa zuwa manzan Allah mutum 31 ne. Yanzu ga manzan Allah a garinku a ranar Litinin. Wannan farin ciki ya isa haka. Da haka za mu saurara abin da Sharif zai ce. A yan uwa, hakika Allah ya azurta wannan gari da bakuntan Sharif.
Duk annoba da masifu da suke garin yau Allah ya ɗauke su. Ba wai su zo gari kawai, wallahi wata masifa tana so ta kunno kai, Allah ya ɗauke ta. Haka alhamdulillah.
Don haka na farko dai ƙarya ne. Kalman sharifi siffatul mushabbaha ne bismil fa'il daga ɗalibin da yake da alaƙa da ilimin lugha. Bambancin siffatul mushabbaha bismil fa'il da ismul fa'il, ita siffatul mushabbaha bismil fa'il lazima ce, ita kuma siffatu wato ismul fa'il ba lazima ba ce. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi la'allaka bakhi'un nafsaka, da haka bakhi'u ismu fa'il ne. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, sai ce da ufa at-talibu, at-talibu ismul fa'il wal matlub ism maf'ul. Da haka shi wannan ba lazima bace. Da haka in an ce darib mai duka, to ta yi shi wanda aka yi masa laifin yanzu ne da ya gama dukan, in ya tsallake ya daina dukan. Haka idan an ce ƙari'un mai karatu, ta yi yanzu ne ya zauna yake karatu, in an jima ya tashi ya daina karatun. Amma sifatul mushabbaha bismil fa'il za mu ga cewa galibi ana ciran tota daga fi'ili wanda yake lazim, wanda yake zuwa fa'ula yaf'ulu. Shi yasa fi'ilin sharufa ya shurufu ne, da haka sai ya zama sifatul mushabbaha shine sharif. Kamar yadda za a ce tawula ya tsulu sai a ce tawil, kamar yadda za a ce jamula ya jmulu sai a ce jamil, kamar yadda za a ce qabuha ya qabuhu sai a ce qabi, kamar yadda za a ce khabusa ya khabusu sai a ce khabis. Da haka wannan sifar za ku ga cewa tana lizimtar mutum. Da haka ma'anar sharifi idan an faɗa, abin da ake nufi da shi shine mai daraja. Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ce musu sharifai ne saboda darajar da suke da ita. Da haka shi yasa zamu ga duk wanda ya karanta ko da sira ne na ɗaya Khulasatun Nurul Yaqin, sai ga idan an kawo abu sai ya ce annabi fa akadahu bi yadihi ash-sharifa. Kun ga da hannunsa mai daraja ake nufi. Da haka duk wanda ya ce wai ma'anar sharifi wanda yake ɗauke zunubban mutane ya je ya wanke su, wannan tantagaran ƙarya ne kuma ƙaryata Ƙur'ani ne. Dan Allah ya faɗa a suratu Ali Imrana da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayda wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim. Sai ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ya yi tambaya ya ce wa ya isa ya gafarta zunubai in ba shi ba? Sannan Allah ya faɗa ya ce huwa ahlut taqwa, shi ya cancanta shi kaɗai a ji tsoronsa, wa ahlul magfira, shi kuma ya cancanta yawa mutane gafara. Saboda haka a kawo wani mutum a ce wai idan mutane suka yi laifi zai ɗauki zunubansu ya je ya wanke musu, wannan aƙida ta Kiristoci ce, ba aƙida ba ce ta Musulunci. Nukta ta biyu da mai magana ya faɗa a ciki, ya ce shi wannan mutumin da suka nuna shi suka ce sharifi ne, ya ce duk wanda ya zo nan wajen to duk zunubban da yake tattare da shi an ainihin wato yafe masa. Kaga wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Saboda haka manya-manyan zunubai Allah Maɗaukakin sarki, ko kana yin aiki mai kyau, juma'a zuwa juma'a da annabi ya ce, sallah zuwa sallah, cewa idastuni batul kaba'ir, sai mutum ya nisanci manya-manyan laifuffuka. Sannan gaba ta uku da shi mai magana ya yi magana, ya nuna wannan mutumin, ya ce za ku gan shi, ya ce wai duk wanda ya gansu ranar Litinin sai ya ga aljanna, sai ya shiga aljanna, ɗan aljanna ne. Jama'a, karfa ku manta cewa akwai mutanen da sun rayu da annabi sallallahu alaihi wasallama, sun gan shi, sun yi mu'amala da shi, amma da alaƙar su da Allah ta lalace, zaman su da ganin annabin ba zai musu amfani ba. Idan wannan mutumin da ake nunawa aka ce wanda ya gan shi ranar Litinin ya shiga aljanna, ga wasu sun rayu da annabi da alaƙar su da Allah ta lalace, wasu za su tafi kenan da shi da annabi, wannan mutum waye ya fi wani daraja? Sannan gaba ta huɗu aka ce sunansa Sharif Mu'azu, tsakaninsa da Shehu Tijjani mutum 5 ne, tsakaninsa zuwa ga annabi mutum 31 ne.
Wala mun ba ma bakin ciki ka zama jikan Annabi, amma sharaɗin shine kai abin da ka zo da shi kar ya ci karo da kakanka. Shi wannan yanzu wanda ita ce gaba ta shida da ya nuna shi, ya ce duk wanda ya gan shi Annabi ya gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Tsakaninsa da Annabi zuwa Shehu Tijjani mutum 31, jikan Annabi ne. Duk wanda za a ce jikan Annabi ne, wallahi wannan layin muna ba shi ba ne babban abin da ya fi damun mu, dan Allah bai aiko mana jikan ya ce mu bi shi ba, kakansa ya aiko ya ce mu bi shi, shine Annabi Muhammad. Kuma duk wani musulmi idan ya shiga kabari, tambaya guda huɗu da za a yi masa, ta farko ita ce man rabbuka, ta biyu man nabiyuka, ta uku ita ce ma dinuka. Idan ba addinin kakan ka ba ka riƙe jikan, ko an je lahira jikan ba abin da zai ma amfani a lahira. Saboda haka irin wa'annan kurafat din shi muke so su su tsarkake abubuwansu da suka shiga cikinsu. To amma yanzu kwanan nan za ku ga cewa da matsala ta faru, suna ta ƙoƙarin sai sun jingina da'awar Boko Haram zuwa ga Izala, tare da Izala ba ita ba Boko Haram, Boko Haram ba ita ba Izala. Amma yanzu bari ka gani wannan abun, sai ka ga wasu daga cikinsu sun fito suna ba shi kariya cewa daraja ne da matsayi ne da manƙaba ne. A nuna wannan mutumin a ce duk wanda ya gan shi ranar Litinin kamar ya ga Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, da Allah ku yi tunani, wannan abun girmama Annabi ne ko cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne? Gaba ta ƙarshe da ya magana sai ya ce su wa'annan sharifan duk garin da suka sauka idan akwai musiba Allah yana yaye ta. To wannan magana ƙarya ne. Ai ga Sharif Saleh nan a Maiduguri, Sheikh.